Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafinmu mai suna Fatin Jidda na marubuciya Momi Irfan, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Fati ce zaune ta rabka uban tagumi, tana Allah wadai da rayuwar da ta ɗaukar ma kanta. Tana da ta sani, tana tausayawa kanta da irin halin da take ciki. Tana dama Allah zai dawo mata da bayanta da ta gyara duk kurakuran da ta tafka. Lallai ta san ta tafka babban kuskure, shi yasa take roƙon Allah ya gafarta mata. Allah kuma ya yafe mata. Wani siririn hawaye ne ya saukar mata akan kuncinta, ta yi sauri ta goge, ta ci gaba da jan carbinta. Dausayi ne riƙe da wayarsa a kunnensa, ga dukkan alamu wayar da yake amsawa yana jin daɗinta. Murmushi ya ce, "Kin san time ɗin da Abba ya zo min da maganar an fasa auren nan, kin ji yanda na ji kuwa? Wallahi ji ne kamar ba a duniyar nake ba." Dariya Jidda ta ce, "Kar ka damu, insha Allahu za mu kasance da juna har abada." Dausayi ya ce, "Amin." Cikin wata irin murya Jidda ta ce, "Wallahi har yanzu ina tunanin Dad ɗinmu da sister ɗina. Na farko ban san inda ta yi ba, na biyu kuma Dad har yanzu yana fushi da mu. Wallahi hakan yana ɗaga min hankali sosai." Cikin sanyin murya ya ce, "Kar ki damu, insha Allahu komai zai zama daidai. Kuma insha Allahu sister tana nan cikin ƙoshin lafiya. Kar ki damu." Ajiyar zuciya ta ce, "Shikenan, Allah ya sa haka. Bari na kira mom ɗina na ji ya ake ciki." Dausayi cikin sanyin jiki ya ce, "Shikenan, ki kulan min da kanki." Jidda ta ce, "To," ta katse wayar. Shiga ta alfarma Umar ya suka doshi gidan su Fati. Babbar tarba aka yi musu, sannan Dad ɗin Fati ya kora musu jawabin komai. Bai ɓoye musu komai game da rayuwar Fati ba. Alhajin Umar ya girgiza da jin hatsabibancin Fati ƙwarai da gaske. Amma tun da ya ga ba shi ba ne zai zauna da ita, ya sa shi yin shiru don ya ji abin da Umar ɗin zai faɗa. Umar ƙara sunkuyar da kansa ya ce, "Gaskiya ne Dad, baka ɓoye mana komai ba, domin ni na kasance ina bibiyar Fati a duk inda take, saboda na san duk abin da take aikatawa ba a cikin hayyacinta take yin shi ba." Kallo-kallo aka fara. Baban Umar yana kallon sa, haka ma Dad ɗin Fati yana kallon Umar ɗin da fuskarsa ta nuna yana buƙatar neman ƙarin bayani. Alhajinsa ne ya ƙarfin halin cewa, "Muna jin ka, ka saka mu a duhu, kamar yaya ba a cikin hayyacinta take ba? Kana da kai Allahn Musuri ne? Ka san wani abu ne a kanta?" Dad ɗin Fati ya ce, "Ni wallahi Alhaji ya saka ni a duhu, ina so ya warware min zare da abawa." Umar ƙara dukar da kansa ya yi ƙasa, gaban shi na faɗuwa. Ya ce, "Alhaji na, ka gafarce ni, ya zama dole na faɗa maka saboda halin da Fati take ciki, kuma ka ga an zalunce ta, an tauye mata haƙƙinta, sannan kuma an raba ta da iyayenta. Da ba don zuciyarta tsarkakakkiya ba ce, da tuni ta faɗa hanya mara kyau." Alhaji ya ce, "Ina jin ka, na baka dama ka faɗi abin da kake son faɗa." Nan Umar ya kwashe kaf makircin da Dija da Aina'u suka ƙulla wa Fati, bai rage ko ɗaya ba, sannan ya ɗora da cewa, "Kuma yanzu haka ta ɗauka aikin bokanta ne ya ci da ka ce mata za mu zo amsar sadaki an fasa auren. Wallahi ban mata sharri ba Alhaji, da kunne na na ji abubuwan da suka ƙulla wa Fati, ba wai faɗa min akai ba." Zufa ce ta karyo wa Alhaji, tuni ya cire hula yana fifita yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shaiɗancin Aina'u har ya kai nan? To wallahi ba zan ɗauka ba, ba zan ɗau wannan iskancin ba. Wallahi kuma sai ta san ta tafka babban kuskure, amma zan bi ta a yanda take so, ko auren nan ba za ta ƙara ji ba. Komai daga ya danganci auren ba za ta ji komai a shi ba, sai dai ta ga amarya. Da bakina ba zan faɗa mata komai ba akan wannan lamarin, kuma kai ma ina so ka kama bakinka. Zan bi ta a yanda take so, wallahi sai ta yi da ta sani a rayuwarta." Juyowa ya yi wajen Dad ɗin Fati ya ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban da masaniya a cikin wannan lamarin, kuma na yi maka alƙawarin hakan ba za ta ƙara faruwa ba." Dad ɗin Fati shiru ya na ɗan wasu daƙiƙai ya ce, "Ni abin da ma yake damuna, Tun ran da na kore ta aka ce an kai ta asibiti, har yanzu ban ƙara jin wani information a kanta ba, kuma ni ma ban damu da na ji ba. Ban san ina take ba, shi ya sa ma aka ce babu kyau yanke hukunci cikin fushi. Kai ma Umar baka kyauta min ba, ai tun farko ya kamata ka sanar da mu, ba ka sanarwa da Jidda ba. Yanzu abu duk ya taɓarɓarewa gari ya waya. Umar sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, ka yi haƙuri Dad, yanzu haka dai na san inda Fati take don tunda na kai ta har yanzu ba su sallame ta ba. Hamdala Dad ɗin Fati ya yi da Alhajin Umar, sannan ya ce, ai ba mu ga ta zama ba, ya kamata mu je mu dubo ta. Dad ɗin Fati ya ce, to shikenan, bari na je na sanarwa da mahaifiyarta halin da ake ciki don ita ma ta sani. Kallon Umar ya ce, na gode da kulawarka a kan ‘yata. Ba a ɗau lokaci mai tsawo ba sai ga Dad ɗin Fati ya fito ya ce, don Allah kar ku gaji da ni, madam ɗin ce ta ce ita ma dole sai ta bi mu. Yanzu haka ma shiryawa na baro ta tana yi. Kun ga in ya so sai mu tafi asibitin gabaki ɗayanmu. Alhajin Umar murmushi ya yi irin na manya ya ce, kar ka damu. Ta yi shirin ta a tsanake, mu za mu jira ta. Kallon Umar Alhajin sai ya ce, ko za ka yi gaba ne? In ya so mu ma taho, tunda mun san asibitin, kuma room ɗin ba zai ba mu wahalar ganewa ba tunda an san ka kwantar da mara lafiya. Ka yi gaba kawai, za mu ƙaraso nan ba da jimawa ba. Umar kamar an mai bishara da aljanna haka ya ji zuciyarsa, don kuwa jinsa yake tamkar a kan ƙaya a cikin gidan, don wata irin muguwar kunyar Dad ɗin Fati yake ji. Ashe Alhajinsa ya lura da haka, shi yasa ya ce ya yi gaba. Saddar da kansa ƙasa ya ce, to Alhaji, bari na yi gaba, sai kun taho. Tashi yana ƙoƙarin fita daga falon. Muryar Dad ɗin Fati ce ta katse mishi hanzarinsa ya ce, Umar, na rasa irin godiyar da zan maka akan ceton Fati da kai. Amma insha Allahu Allah zai saka maka da mafificinsa. Allah ya albarkaci rayuwarku. Sosai Umar ya ji daɗin furucin da ya mishi. Sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, haba Dad, ai ka fi haka a wajena. Kafin Dad ɗin Fati ya ƙara magana tuni Umar ya zura takalman shi ya bar falon. Zuciyarsa fal da farin ciki. Alhajin Umar da Dad ɗin Fati kuwa zama suka yi suna hira irin tasu ta manya. Umar bai zarce ko ina ba sai asibiti. Tura ƙofar ya shiga, zuciyar shi fal cikin farin ciki, domin kuwa gani yake ya riga da ya gama samun Fati. Yana kyautata zaton Fati ita ce matarsa mallakinsa. Shiga ya zauna da ya ga bata kan gadon, sai kuma motsin ruwa da ya ji daga bayi. Hakan yana shaida mishi tana cikin bayi kenan. Key ya saka ya dawo ya zauna a kan kujera yana so ya yi ma Fati albishir mai daɗin gaske. Wata zuciyar ta ce, surprise ya kamata ka bata, kar ka faɗa mata komai sai dai ta gansu. Haka kuwa aka yi, yana zaune yana ta latsa wayarsa, amma kana ganin fuskarsa ka san yana cikin farin ciki mara misaltuwa. Fati fitowa ce daga bayin, daga ita sai towel sai kuma wani ƙarami a kanta. Tana gogewa kasancewar tana da tabbacin babu mai shigowa. Kuma ta san ta saka ma ɗakin key. Umar jin motsin kamar an fito ya sa shi ɗaga kai don ya tabbatar da ita ce. Ganin Fati a irin wannan dressing ɗin ya sa shi furta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Don ba ƙaramin tafiya da shi ta yi ba. Cikin zuciyarsa faɗi yake, alhamdulillahi, masha Allah, Allah ya yi halitta a wajen nan. Allah ka mallaka min ita halak malak ɗina kamar yadda nake buri a rayuwata. Umar tashi ya yi tsam ya isa inda Fati take tsaye, don ita har ga Allah ba ma ta san da mutum a cikin ɗakin ba. Wurinta ya nufa ya saka dogayen hannayensa ya rungumo ta ta baya. Fati kuwa tuni tsoro da fargaba ya shiga zarya da ita. Tana ƙoƙarin buɗe kanta ta ga wani tana ƙoƙarin ɗago kanta ta ga wani hamshaƙin ne wannan. Da a yanda ta ƙulu ko Umar ne sai ta dakatar da shi akan wannan abubuwan da yake mata. Yunƙuri take don tana so ta ƙwace kanta, amma ina, ta kasa. Wurgar da ƙaramin towel ɗin hannunta ta don ta ga waye wannan. Suka yi ido huɗu da Umar, yayin da shi kuma ya shiga wata duniyar ta daban. Yanayinsa ya canja ba ɗan kaɗan ba. Kallon fuskar Fati ya yi ya ga ta ƙara haske da kyau, amma kuma ta rame ba ɗan kaɗan ba. Gashin fuskarta ya yi lub-lub ya kwanta, gashin kanta ya sauka har tsakiyar bayanta. Kallon da ta ga yana yi mata ne ta kasa jurewa, cikin sanyin murya ta ce, please Umar, ka sake ni na je na saka kayana mana. Kuma na sha faɗa maka ba na son abin da kake min. Don Allah ka daina. Ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka.
Sakinta ya koma ya zauna yana lumshe idanuwansa. Fati kuwa tuni ta ɗau doguwar rigarta ta koma bayi ta saka tana maida numfashi. Alwala ta ɗauro ta zo ta shimfiɗa dadduma a gefen gadonta. Ta tada sallah. Umar yana zaune inda yake, idanuwansa a lumshe kamar mai bacci. Yayin da Fati ita kuma tana zaman tahiya da carbi a hannunta, tana ja tana zub da hawaye masu ɗumi. Ga dukkan alamu istighfari take. Knocking ɗin ƙofar aka fara yi, Umar ya miƙe ya je ya buɗe don ya san ko su waye. Shigowa ga baki ɗayan suka yi, suka samu waje suka zauna. Fati tana can ta tafi duniyar masu tuba, don ita ko ƙwanƙwasa ƙofar ma bata ji ba. Balle shigowarsu, tana can tana neman gafara. Ba abin da Fati take sai tsiyayar da hawaye. Ɗaga hannuwanta sama tai tana jero addu'o'i, sannan ta shafa. Ta jingina da gado tana sauke numfashi. Ɗakin shiru, baka jin motsin komai sai ƙarar AC da TV. Ajiyar zuciya kawai take, cikin sanyin murya ta ce, "Don Allah Umar, idan ba zan takura maka ba, ka haɗo min ko da ruwan tea ne, yunwa nake ji wallahi." Umar tashi ya je ya buɗe flask ɗin ruwan zafi, ya haɗa mata tea mai kauri tare da ciro mata wani ƙaton biredi ya haɗa mata da shi. Tea ɗin kawai ta amsa, ta ce, "Ka bar shi, ba zan iya cin bread ba, tea ɗin kawai ya ishe ni." Bai Musa mata ba, ya maida bread ɗin don ya san yau ma sa'a aka ci da za ta sha tea ɗin. Kurɓa biyu zuwa uku ta yi, ta ce mai ya ishe ta, ya zo ya ɗauke. Kallon ta ya ita ma ta kalle shi, ya ce mata, "Tare da baƙi fa nake." Uhum kawai ta ce, ta ƙara mai da kanta jikin gadon ta kwanta. Kallon ta yayi ya ga ta lumshe idanuwa, ya ce mata, "Da fa Alhaji na muke tare, ya zo ya gaishe da ke." Tuni ƙirjin Fati ya buga, ta sadda kanta, ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Ina Alhajin? Mu je in gaishe da shi." Umar tuni ya ga yanayinta ya canja kuma jikinta ya yi sanyi sosai. Murmushi ya mata ya ce, "Abin da tun kina sallah ya shigo yana ta faman jiran ki ku gaisa." Fati kallonsa ta yi ta mai alamu da ido. Alhajin yana ɗaki kenan? Murmushi ya mata ya lumshe idanuwansa alamun i. A duburburce Fati ta waigo don ta gaishe da shi. Idanuwanta suka sauka kan mahaifiyarta. Ƙwalla ce suka ciko idanuwanta, tana tausayin rayuwarta. Don duk a tunaninta gizo take mata. Tafin hannuwanta ta sa ta goge hawayen da suka sauko mata a kuncinta. Bata ƙara tsinkewa ba sai ganin momi ɗinta ta yi tana mata murmushi. Ta ce, "Daughter, ba magana, kin ganni kin yi kamar baki ganni ba." Fati kallon Umar ta yi irin surprise, irin kallon mamaki ɗin nan. Kallon ta yayi shi ma yana mata wani tsadaddan murmushi, yana mata nuni da ta je gun mahaifiyarta. Fati gani ta yi wannan fa ba mafarki take yi ba, a zahiri ne. Tashi ta cikin nutsuwa ta taka har inda mahaifiyarta take, ta je ta rungume ta, ta saki wani irin marayan kuka. Tana faɗin, "Mommy, please ki yafe min, na san na yi muku laifi ke da Daddy, laifi mai girma, amma don Allah ku yafe min, kar fushinku ya sa ni ga halaka. Kar haƙƙinku ya kama ni. Mommy, kar ki tunanin na ƙi dawowa gida ne. Daddy ne ya kore ni, ya ce kar na ƙara tako ƙafafuwana na zo mai gida. Mommy, Daddy korar kare ya muni, kuma ban ji haushin abin da ya min ba. Sai dai ina Allah wadai da wannan rayuwar da na ɗaukar ma kaina. Please Mommy, ki nema min gafara wajen Daddy. Ko da ba zan taɓa dawowa gidansa ba, please, na san Daddy na adalin mutum ne kuma mai haƙuri. Na san zai yafe min kuma zai min uzuri. Wallahi Mommy, yanzu ina matuƙar tsoron haɗuwata da shi. Ban san me zai kuma yi min ba, shi yasa na kasa waiwayar gida. Dama na yi niyya da na ji sauƙi zan tafi Abuja gidan Anty Fa'iza." Fati ta ƙarashe maganar tana shashsheƙar kuka. Sosai momin Fati ta tausaya ma 'yar tata saboda ta san Fati akwai juriya. Ba ƙaramin abu ba ne zai saka jikinta ya yi sanyi tare da tsiyayar da hawaye. Jijjiga bayanta ta ce, "Kar ki damu daughter, mahaifinki ya daina fushi da ke insha Allahu. Kuma da zarar kin warke gidan mahaifinki za ki tafi, na yafe miki har abada. Duk abin da kika yi min, da wanda na sani da wanda ban sani ba. Allah ya yi muku albarka ke da 'yar uwarki." Cikin sanyin murya Fati ta ce amin, dan bata gamsu da abin da momi ɗinta ta ce ba akan mahaifinta ya daina fushi da ita. Tunda ita ta san a irin halin da suka rabu ita da shi, dan lokacin ba don ta sha da ƙyar ba, da ta zai iya kashe ta ba tare da Da ba tare da yin da ya sani a rayuwar shi ba. Alhaji Umar gyaran murya ya ce, "'Yar momi kenan, kin ga mominki kin manta da mutanen wajen nan ko?" Fati cikin jin kunya ta saki mom ɗinta ta sauko har ƙasa tana gaishe da shi a kunyace. Ta ce, "Don Allah Abba na ka yi haƙuri, wallahi sam na manta. Ya ce min ka zo, a yi min afuwa." Murmushin manya Alhajin Umar ya ce, "To ba damuwa, ba ki ga ɗaya baƙon naki ba?" Murmushi dai tana girgiza kai yayin da dimple ɗinta ya lotsa, ainihin kyanta ya ƙara fitowa. Ɗaga kan da za ta yi suka yi ido biyu da mahaifinta, nan take tsoro da fargaba suka diran mata. Numfashinta ne ya fara barazanar ɗaukewa. Ƙoƙari take ta gudu ta bar ɗakin don ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Tuni numfashinta ya tsaya cak ya daina aiki. Sai faɗuwa ƙasa ta yi, ji kake tim ta faɗi. Gaba ɗayansu rufe ta suka yi suna ƙoƙarin kiran sunanta, amma ina, numfashinta ya yi nisa. Umar a rikice ya fita daga ɗakin yana ƙwalawa wani likita kira. Nurses tuni suka garzayo suka shiga room ɗin don ƙoƙarin daidaita numfashinta suke. Amma ina, abin ya faskara. Tunda suka ga ba za su iya ba suka tafi suka kira babban doctor. Ya zo shi ma ya fara tashi basirar. Umar kuwa gumi ne ya rufe sharkaf tare da tashin hankali mara misaltuwa. Idanuwansa sun canza launi, ya kasa tsaye ya kasa zaune. Gani yake kamar daga wannan doguwar suman ba za ta ƙara farkawa ba har abada. Da ƙyar dai shi ma doctor ɗin ya yi nasarar saita numfashinta tare da taimakon oxygen da ya saka mata. Doctor ɗin share zufa ya ce nan da awa 7 za ta iya farkawa. Abu ta gani wanda ya tsorata ta, shi ya sa ta shiga wannan yanayin. Ya kamata a kiyaye don saura ƙiris ku rasa ta, Allah ne ya nufa tana da tsawon rai. Amma don Allah a kiyaye abin da zai tada mata hankali. Mom ɗin Fati cikin jimami da tashin hankali ta ce, "Insha Allahu za mu kiyaye. Wannan ɗin ma tsautsayi ne da ƙaddara." Umar kuwa shiru ya yi yana faman ajiyar zuciya. Ya kafe Fati da kallo kamar zai cinye ta. Addu'a kawai yake Allah ya tashi kafaɗunta. Alhajin Umar kallon dad ɗin Fati yayi ya ce, "Ka gani ko? Ka gani ko Alhaji, kana ƙoƙarin kashe ‘yarka da kanka? Allah kaɗai ya san wane irin horo kai mata da kuma irin gargaɗin da kai mata har ta tsorata da kai. Allah ma muna yi mishi laifi sannan kuma ya yafe mana. Balle mu 'yan adam, gaskiya ka canja tunani. Ka san irin faɗan da za ka rinƙa yi ma 'ya'yanka saboda irin haka. Ka ga 'ya'ya amana ne Allah ya damƙa mana, kuma kowa da tashi ƙaddarar. Allah ya ƙaddara musu cewar sai sun yi irin wannan rayuwar, ko kana so ko ba ka so. Yanzu dai ku tashi mu tafi, nan da awa 7 sai mu dawo, in har dare bai yi sosai ba. In kuma ya yi zuwa gobe da safe sai mu nemi takardar sallama mu tafi gida." Miƙewa suka yi dukkanin suka tafi. Mom ɗin Fati cikin sanyin jiki ta ce za ta zauna a nan har ta tashi. Su su tafi kawai. Dad ɗin Fati cikin sanyin murya ya ce, "A'a, tashi mu tafi, kin ga Umar yana nan. Zai ba ta kulawa yanda ya kamata, mu je kawai." Ba musu mom ɗin Fati ta tashi ta bi su tana waiwayen 'yar tata. Umar zama ya yi a kujera yana kallon fuskar Fati. Ta yi fayau da ita. Kallonta kawai yake ba ƙiftawa. Hannun da ba ƙarin ruwa ya riƙe ya kwantar da kanshi a kan gadon. A haka har bacci ya yi awon gaba da shi, bai sani ba. Jidda ce a makeken falon Anty Fa'iza ta rabka uban tagumi. Abin duniya ya ishe ta. Dan kuwa rabonta da Fati wajen sati guda kenan. Ga shi ko ta kira lambar ta ba ta zuwa. Yanzu ma wayar ta ce a hannunta tana neman layin Fati amma bata samu ba. Duk ranta a jagule yake. Anty Fa'iza ce ke waya yayin da take sakowa daga saman bene tana faɗin, "Shikenan anty. Zan mai text kawai na ce na tafi Kaduna saboda akwai abin da zan yi mai muhimmanci a can tunda baya ƙasar. Na san yanzu idan na ce zan nemi layinsa zan ci wahala. Insha Allahu yanzu za mu taho ko da ta flight ne. Yanzu ma zan yi waya a yi mana booking kafin mu shirya komai. Na san an gama mana booking ɗin. Allah ya ba ta lafiya. A yi mata ya jiki kafin mu ƙaraso." Nan ta kashe wayar tana kallon Jidda da ta kafe ta da idanuwa. Anty Fa'iza ta ce, "Ki tashi ki shirya, yau za mu wuce Kaduna don daɗin ku na neman ku da gaggawa." Gaban Jidda ne ya faɗi ta ce, "Anty, har da ni? Kin san fa ya ce kar ya sake gani na a gidansa." Fa'iza kallon da ya ce, "Kar ki damu, insha Allahu komai zai zo da sauƙi yanda ba kya tsammani. Yanzu dai ki tashi ki shirya, Fatima ba ta da lafiya.
Don tun ranar da ta bar gida take kwance a asibiti. Yanzu haka ma jikin ya yi tsanani don da ƙyar aka samu numfashinta ya daidaita. Ai tuni hankalin Jidda ya tashi, hawaye suka fara zarya a kuncinta. Cikin murya irin wacce take son kuka, ta ce, "Anti, yanzu sista ba ta da lafiya? Dama wallahi jikina ya daɗe da bani cewar ba ta cikin wadatar lafiya." Rintsa idanuwanta ta ta dunƙule hannayenta ta kalli sama. Ta ce, "Ya Allah, ka ba mu sista ɗita lafiya, ka daidaita mu mu da iyayenmu." Cikin sanyin jiki Fa'iza ta ce, "Amin. Ya kamata ki je ki shirya ki kwaso kayanki don ina tunanin ba za mu dawo tare ba." To kawai Jidda ta ce mata ta faɗa cikin ɗakinta ta fara haɗa kayanta. Su Jidda ne suka sauka a makeken gidansu. Fa'iza da yaranta suka shiga ciki. Cikin faɗuwar gaba Jidda ta shiga cikin gidan tamkar wata baƙuwa. Sai faman rakuɓewa take. A haka har suka isa makeken falon gidan. Mai aikin ce ta ƙaraso cikin fara'a ta karɓi jakar hannun Fa'iza, wata kuma ta amshi ta hannun Jidda. Fa'iza kallon sai ta ce, "Ina antin take?" Wata a cikin masu aikin ce ta ce, "Sun tafi asibiti taho da Fati don yanzu aka yi musu waya cewar ta farfaɗo." Fa'iza ta ce, "Wane asibiti ne?" Nan take suka shaida mata inda aka kwantar da ita. Jidda har ta tashi tsaye ta ce su tafi suka ji sallamar mutane suna ƙoƙarin shigowa. Tuni Jidda ta ɓoye a bayan Fa'iza kasancewar ta san masu shigowar. Mom da Dad ɗin Fati ne a gaba, sai kuma Alhajin Umar da Alhajin Dausayi da Hajiyarsa suna bayan su. Anti Fa'iza ce ta yi ƙarfin halin yi musu sannu da zuwa. Ta duba ta ga ba wanda ya taho sai ta ce, "Ina mara lafiyar?" Mommy ɗin Fati ta ce suna can ɗakin baƙi ita da Umar da Dausayi. Dad ɗinsu ne ya ce su zauna a can kafin su gama tattaunawa. Gyaɗa kai Fa'iza ta yi alamun ta fahimta. Jidda na bayan Fa'iza dai ta tsuguna har ƙasa tana gaishe da su kasancewar babu wanda ya lura da ita. Kanta na ƙasa take gaishe da su yayin da ƙirjinta ke faman lugude tana jiran sakamako. Hajiyar Dausayi ce ta taho ranta fari ƙal cikin farin ciki ta ce, "Har kun ƙaraso kenan. Sannunku da zuwa. Ai da Muhibba da Mufida sun so su biyo ni na ce a'a su zauna. Ke da zaki zo gidan na dindindin?" Jidda dai yaƙe ta yi ƙirjinta na ƙara bugawa. Sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "In kin koma ki gaishe da su." Muryar Dad ɗinta ta tsinkayo yana faɗin, "Wato kin ga sabuwar mamanki kin manta da tsofaffin iyayenki ko?" Jidda ji ta yi kamar sauka aradu dan ta kasa gasgata da gaske ne. Ɗaga kanta ta suka haɗa ido da babanta ya kashe mata ido ɗaya, ɗauke da murmushi a kan fuskarsa. A guje ta faɗa jikinsa tana kuka tana faɗin, "Please my dad, ka yafe mini." Murmushi yana shafa bayanta yana faɗin, "Kar ki damu twins, komai ya wuce, zan san jin komai kin ji? Ki je ɗakin baƙi ‘yar uwarki tana can, ku je ku gaisa." Tashi ta daga jikinsa tana murmushi tana goge hawayen fuskarta. Ta ce, "To Daddy." Mom ɗinsu ta ce, "Ni yau ake sharewa ko? Babu komai." Cikin murya mai cike da farin ciki ta zo ta yi runguma mom ɗin tata. Ta ce, "Ni na isa mommy na." Kiss ta mata a kumatu ta fita a guje don ganin sister ɗinta. Yayin da su kuma su Dad ɗin suka haɗa wata lafiyayyar liyafa. Ta gani ta faɗa kasancewar makeken dining table ne mai kujeru 12. Wajen ya ƙayatu yadda mai karatu baya tsammani. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.